Bismillahirrahmanirrahim. Triplet babi na 79. Aila ta so Rimsha ta zo su je gidansu, ko da a tsaitsaye ne Rimsha ta ga gidansu, amma ita Rimsha ta ƙi yarda, burinta kawai ita ma ta isa ga nata iyayen. Hakan yasa Aila ta haƙura suka yi bankwana. Lokacin da Rimsha ta je tashar Kawo, sai da ta tambayi ina ne wajen motar Katsina, wani bawan Allah ya nuna mata. Gani yadda ake ta kallonta yayi mata yawa ne yasa ta sayi face mask da ake saida a wajen, ta saya ta sanya a fuskarta. Lokacin da ta je wajen motocin Katsina, ta yi sa'a mutum biyu ya rage ake jira. Ahmad ya kira ta a waya. Shi ne take gaya masa saura mutum biyu mota ya cika, sai ya umarci ta da ta ba direban wayar. Ba musu ta nemi direba ta bashi wayar. Nan suka yi magana da Ahmad, ya ce da direba a tashi motar yanzu nan zuwa Katsina. Ya kama mata kujeran gaba duka ita kaɗai, ma'ana zai biya kuɗin motar mutum biyu duka. To direba ya ce, sannan Ahmad ya rufe da cewa ya turo mishi account number, bari ya sanya masa kuɗin motar. To ya ce, sannan suka yi sallama. Mika mata wayar ta direba ya ce ta rubuta account number sa. Yana karanto mata tana sanyawa. Abin mamaki shine sunan GAR Rimsha ta sanya a matsayin password na wayarta. Haka ta rubuta account number ta tura a Ahmad, sannan direba ya buɗe mata gidan gaba na motar ta shiga ta zauna. Ba bata lokaci aka loda kaya, fasinja suka shiga. Bai fi minti 20 ba aka tada motar zuwa Katsina. Lokacin da motar su ta tashi, Ahmad ya kira ta suka fara hira. Haka zalika lokacin da motar su ya tashi bai fi da minti 5 ba Aila ta shiga park ɗin da sauri tana neman Rimsha tana kuka. Wani bawan Allah ne ya gaya mata motar Katsina ta tashi bai fi minti 5 da suka wuce ba. Zama ta yi saman wani dakali a wajen, ta kifa kanta da gwiwoyinta ta ci gaba da kukanta mai isarta, ga kuma trolinta a gefenta. Kuka ta yi har na tsawon minti 10 sannan ta ɗago ta goge hawayenta. Ta fito da wayarta tana ƙoƙarin kiran Rimsha, sai ta ga ashe sun mance ba su karɓi lambar juna ba. Tana hawaye ta kira layin Ahmad dan ya tura mata lambar Rimsha ɗin. Shi ma ɗin da ƙyar ta iya kiran shi dan ba wani sanin kan waya ta yi ba. Yanzu ma Rimsha ce ta koya mata wasu abubuwan kaɗan a cikin jirgi kafin su sako. Lokacin da ta kira Ahmad yana waya da Rimsha, kiran bata shiga, user busy yake nuna mata. Ta gwada ya fi su 10, daga ƙarshe dai ta haƙura ta miƙe, sai kallonta jama'a ke haka ta ja turolinta ta fita daga park ɗin. Tana tafiya tana hawaye har ta kan titi ba tare da ta sani ba. Ji kake wani irin ƙara mai sauti ya tashi. Wata mota ce da ta yi ƙoƙarin taka wani irin mahaukacin burki don kada ta taka Aila, amma duk ƙoƙarin da mai motar nan ya yi wajen taka burki sai da motar ta ɗan buge ta kaɗan. Allah ya tsare ba wani ciwon da ta ji. Faɗuwa dai ta yi ƙasa ta ɗan buga kanta da jikin bamban motar. Tolinta da wayarta suka faɗi ƙasa ɗan gefe da ita. Kankace mai jama'a sun taru a wajen. Mai motar ne ya fito cikin sauri yana faɗin, "Ya subhanallah." Daɗin Jeli ne da kuma Irfan su ne a cikin motar. Daɗin Jeli ke tuƙa motar, suna tafiya suna hira, amma hankalinsu yana kan tunanin inda jelinsa take. Bai ankara ba sai ganin Aila suka yi a gaban su za su taka ta. Allah ya tsare, Daɗin Jeli tsohon hannu ne a jan mota, ya yi ƙoƙari wajen taka birki. Sannan suka yi mata ta ɗan bugu, ta kasa yi musu magana saboda wani jiri da take gani. Irfan ne ya fara tsuguna a gabanta yana faɗin, "Kina cikin hayyacinki kuwa?" Kasa magana ta yi sai ido kawai da take bin su da shi, ga idanun nata cike da ƙwalla. Dagowa Irfan yayi ya kalli Daɗin Jeli. "Babban Mike, ina ganin mu kai ta asibiti, da alama ta ɗan bugu, dan bata cikin hayyacinta." Cikin sauri Daɗin Jeli ya ce Tom ya ɗauko ta. Kamar yar bebi haka Irfan ya ɗauke ta. Daɗin Jeli ya buɗe masa gidan baya na motar ya sanya ta. Sannan ya dawo ya ɗauka mata trolinta, sai dai babu wayar har an samu masu dogon hannu sun yi gaba da shi. Da yake su Irfan ba su san da zancen wayarta ba, sai ba su wani damu da duba wayar ba. Suka tashi motar suka bar wajen. Suna tafiya a hanya ne Irfan ya sake jarraba yi mata magana. "Sannunki, ya sunanki?" Da ƙyar ta iya buɗe baki saboda sara mata da kanta yake. "Suna na Aila." Ruwan faro da ke gaban su ya ɗauka ya miƙa mata yana mata sannu. Ba musu ta karɓa ta sha. Ba su kai ga isa asibiti ba ta warware ta fara magana sosai. Ko da suka je asibitin ma lafiya lau da aka duba ta, ba wata matsala. Sai dai 'yan magungunan da ba za a rasa ba aka rubuta mata. Bayan sun koma cikin mota, Daɗin Jeli yake tambayar ta ina ne gidansu su mai da ita gida su ba iyayenta haƙuri. Jin wannan tambayar tasu bata san lokacin da ta fashe da kuka ba. Jiyawa suka yi tare suna kallon ta. Irfan ya fara tambayar ta lafiya take kuka. Kasa magana ta yi, yana ƙoƙarin sake tambayar ta Daɗin Jeli ya dakatar da shi ta hanyar ɗaga mashi hannu. Shiru yayi yana kallon yadda take kuka. Shiru suka yi suna kallon ta, ba su yi mata magana ba kuma ba su tada motar sun tafi ba. Tsawon minti 30 sannan fa Daɗin Jeli ya fara rarrashin ta yana faɗin, "Ya isa haka, kin ga ai mun barki kin yi kukan ko? To yanzu ki huce haka, zuciyar taki da ɗan sauka, ki gaya mana me yake faruwa." Sai ta ƙara minti 10 sannan ta iya buɗe baki ta gaya musu cewa ita bata da kowa. Kallon juna suka yi sannan suka dawo da kallon su kan kayan da yake jikinta. Ga ta tsaf ga kaya mai tsada a jikinta, kuma ta ce bata da iyaye. To fa, shi kam Irfan har da kallon trolin da ta da ke gefensa. Sake tambayar ta Daɗin Jeli yayi akan ta natsu ta gaya musu ina ne gidansu. Ba wani ɓoye ɓoye ta ba su labarin tun ranar da aka sace ta har zuwa yau da ta koma gida. Bata ga mamanta ba. Gidan ma an rushe shi ana sake yin wani ginin. Ta tambayi mutane da dama a unguwar amma sai su ce mata su ba ma su san da maman waye maman nata ba. Wasu su ce ta haukace, wasu su ce ta mutu.
Dadin Jeli sarkin saurin kuka, tunda ta fara ba da labari yake mata ruwan hawaye har ta kammala. Domin su tabbatar da zancenta sai suka wuce unguwar tasu, ai kuwa sun gani da idanuwansu. Har gidan su Aina da aka rushe sai da ta kai su suka gani da idonsu. Sannan sun tambayi mutanen layin abin da ta gaya musu na yadda 'yan unguwa ke faɗi, haka suka sake ji da kunnensu. Jin haka yasa Daɗin Jeli ya fara tunanin ko dai ita ma Jelinsa abin da ya faru da ita kenan. Tuna haka yasa ya ce, "Za ki iya sanin ina ne hanyar daular mutuwa take?" Girgiza masa kai ta yi alamar a'a. Kamar zai sake yin kuka haka ya tashi mota suka wuce zuwa gida tare da Aila ɗin. Sosai Daɗin Jeli bawan Allah ya shiga matsanancin tashin hankali. Addu'a yake, Allah ya sa dai ba abin da ya faru da Jelinsa kenan ba. Allah ya sa ba can suka kai ta ba. Ko da suka koma gida, a babban falon gidan suka zauna domin yau suke shirin ƙaura zuwa sabon gidan da Abi ya saya. Sai shirye-shirye mama anti take yi, don ita anti har yanzu bata wani iya tafiya. Wayar da ya sake saya Daɗin Jeli ya ciro daga aljihunsa tare da fito da hoton Jeli wadda ya tura daga wayar Imran. Ya nuna a Aila hoton yana tambayar ta ko ta ga wannan a daular mutuwa. Karɓar wayar ta tana kallon kyakkyawar hoton Jeli, tana sanye da guntun wandon jeans iya gwiwarta da kuma 'yar riga mai ƙaramin hannu launin pink. Ta rungume dolinta a kirjinta sai murmushi take yi, ta saki gashin nan nata ta yi kyau. Girgiza masa kai Aila ta tana faɗin, "A'a, gaskiya ba a kawo wannan daular mutuwa ba." Wani na nauyar ajiyar zuciya ya sauke tare da kallon anti da ke ta faman kallon su tana zaune. "Halima, ga kanwa mun kawo miki. Ba sai na faɗa miki ba, na san za ki riƙe ta da amana. Na Allah ki ɗauke ta tamkar 'yar uwa. Za mu yi bincike akan ina iyayenta suke, amma sai mun gama da kes ɗin Jeli." Da fara'a anti ta amsa da to, har cikin ranta kuma tana ƙaunar Aila. Da hannu ta mata nuni da ta zo, ba musu ta miƙe ta koma kusa da ita ta zauna. "Yaya, mene sunanki?" Anti ta tambaya tana kallon Irfan da yake ta fama da latsa waya. "Sunana Aila," maimaita sunan ta yi tare da faɗin, "Suna mai daɗi. Irfan, ina Afiya ne?" Sai lokacin ya ɗago ya kalli anti dan baya shiga harkar ta ko kaɗan. Idan kun ga suna magana to wani abin ne take buƙata, saboda yanzu Abi kam sai addu'a, ya daina ko kallon inda take. Ba kuma ita kaɗai ya juya a baya ba, har da su Irfan ɗin. Daɗin Jeli da kowa da kowa ba su kawo cewa asiri aka yi masa ba. No, sun bar abin ne akan dan sun kafe masa akan cewa anti ba za ta aikata abin da yake tunanin nan ba. Amma a zahirin gaskiya ba haka ba ne. Asirin da Rufi ta yi masa ne ya sanya shi ya watsar da kowa da komai. Sai tunanin Rufi kawai yake yi. Ko ya fita kamfani ma baya wani abu banda tunanin Rufi. Ina take, yaushe zai sake ganin ta? Aikin kenan kullum. Shi yasa yanzu Irfan da Daɗin Jeli ke kula da anti. Daɗin Jeli yana zama da ita yana bata haƙuri yayi ta tausanta. Shi kuma Irfan da ta buƙaci wani abin shi yake biya mata buƙata, ya sayo ya kawo mata. Iya shi ne kawai ke haɗa su. Bacin haka baya shiga harkar ta don bai son raini, ya girme ta kusan da shekaru 5 zuwa 6. "Afiya tana gidan Baffa Babba, amma za ta dawo," ya bata amsa tare da miƙewa. Shi ma Daɗin Jeli miƙewa yayi suka nufi waje. Suna ƙara gaya wa anti da ta shirya, anjima za su wuce sabon gida. To ta bi su da shi, sannan ta kira mai aikin su da Abi ya kawo akan ya zo ta shiga da Aila ɗakin su Afiya, ta je ta yi wanka ta huta kafin a kawo mata abinci. Shin hanzari mai aikin ta zo ta mata jagora suka nufi zuwa bedroom ɗin na Afiya. Sai da suka shiga Aila ta ɗan zauna ta huta, sannan ta fara tunanin ina wayarta, bari ta sake kiran yayi Ahmad dan ya taimaka ya tura mata layin Rimsha ta kira ta ta gaya mata mamanta ta rasu, amma ina bata ga wayar ba. Cikin sauri ta buɗe turolinta ta fara dubawa, wasu tsadaddun kaya ne a cikin turolin, duka kuma dogayen riguna ne masu kyau, sai hijabai da kuma mayuka da turaruka, sai wani haɗaɗɗen flat shoe guda ɗaya. Sosai ta wargaza kayan amma bata ga wayar ba. Kuka ta sa mara sauti mai tsuma zuciyar mai sauraro. Hanya ɗaya da take da shi na yin magana da Rimsha shikenan shi ma ya salwanta. Idan ta tuna hakan sai ta ji zuciyarta tamkar ta fashe ta fito. Mai aikin da ta mata jagora tana nuna mata ta fice daga ɗakin. Don haka bata samu damar ganin kukan da take yi ba. Sannan gadon su Afiya ta kwanta tana hawaye har bacci ɓarawo yayi awon gaba da ita. Ga kayanta a watse, ko wankar bata samu damar yi ba. A ɓangaren Rimsha kuwa sai wuraren ƙarfe 2:30 suka isa Katsina. Suna isa ba ɓata lokaci ta tara abin hawa ta ce ya kai ta unguwar Farin Yaro, domin kunnuwanta sun kasa mance mata da sunan unguwar tun ranar da suka zo Katsina ta kasa mancewa. Ana kai ta ta sallami mai mashin, sannan ta sanya wayarta a silent ta nufi cikin unguwar nasu tana jan turolinta. Dan a bakin daidai wajen da aka tare Jahan a ranar, a nan mai mashin ya sauke ta. Duk da cewa bata san unguwar sosai ba, amma tana iyakar bakin ƙoƙarinta wajen tuna hanya. Kasancewa akwai face mask a fuskarta, hakan yasa jama'an wajen suke mata kallon wata ma'aikaciya, ga kuma kyakkyawar trolley a hannunta, abin ya ƙayatar. Tun daga nesa ta hango gidansu, saboda tsabar murna ji ta yi tamkar ta zura a guje ta ƙarasa gida. Wani farin ciki na musamman ne ya dira mata a ranta, duk da tana cikin face mask amma bakinta ya ƙi rufuwa saboda murmushin da take yi. A hanzarce ta ƙarasa wajen, turus ta tsaya ganin ƙaton kwaɗo a jikin ƙofar an rufe gidan. Sakin trolley ɗin hannunta ta yi, ta fara bubbuga ƙofar tana hawaye. Tana surutai kamar mahaukaciya. "Momi, Goggo, Jahan, ina kuka je? Ina kuka tafi kuka bar ni?" Yusuf ne ya hango ta daga inda yake tsaye a ƙofar gidansu. A tunaninsa wata ce can daban, sai ya ƙaraso wajen yana tambayar ta Waye take nema? A razana ta juya, murya na rawa ta gaya masa ga wayan da take nema. Girgiza kai yana faɗin, "Ayya, ki yi haƙuri, ai sun bar nan." Zaro daradaran idonta ta yi har tana haɗa wat wajen ce masa, "Ina suka koma? Da Allah ka gaya min, ni 'yarsu ce." Cikin sauri ya ce, "Ke ce Ramsha wacce ta ɓata?" A hanzarce ta gyaɗa masa kai alamar eh, ita ce. "Allah sarki, ai su sun sha wahala wajen neman ki har suka gode wa Allah. Yanzu dai mu je na kai ki wajen mama na ki zauna har yayi Sadiq ya dawo daga wajen aiki. Wataƙila shi ya san inda suka tafi, amma ni dai ban sani ba. Saboda shekaran jiya ya Sadiq ya dawo da daddare yake ce mini ai su momi sun bar nan. Wallahi bakina kuma ya mini nauyin na tambaye shi ina suka tafi." Sosai Ramsha ke kuka tana tunanin ina su momi suka tafi. Jiki a mace ta bi bayan Yusuf ya ɗauka mata turon ta suka wuce gidansu. Sai kallonta 'yan unguwa suke yi. Ko da suka shiga gidan, sai kallonta amarya da su Hanan suke yi. Kai tsaye ɗakin mamansa ya wuce da ita. Kwance suka isko ta saman 'yar katifarta. Salama Yusuf ya yi mata, sannan suka shige ciki. Da kallo ɗaya maman Sadiq ta yi wa Rimsha ta gane 'yar momi ce. Domin idan ba ku mance ba, ita Rimsha babu inda ta bar mum a kamanni. Ita kuma Jahan Daddy ta ɗauko. Tarbar mutunci maman Sadiq ta yi mata, sannan ta bata ruwa cikin sakin fuska. Rimsha ta kasa shan komai, abu biyu take buƙata. Na farko ta ji ina su mom suke. Na biyu kuma ta je a wanke mata wannan kan nata don yayi datti sosai. Tun ranar da ta wanke a gidan su Karsa bata sake samun daman wankewa ba. Saboda tsabar kaguwa ta kasa haƙuri har sai da ta ce, "Mama, dan Allah ina su momi na suke?" Shi da tausayinta ta ce, "Ki yi haƙuri yan nan, su momin ki sun bar nan shekaran jiya bayan an tafi da Jahan kenan." Ƙara zaro idanuwanta waje ta yi cike da matsanancin tashin hankali marar misaltuwa ta ce, "Mama, ina suka koma?" Ajiyar zuciya maman Sadiq ta sauke kafin ta fara magana. "Eh, gaskiya dalilai biyu ya sanya suka bar nan. Na farko an tafi da Jahan mominku tana a halin rashin lafiya. To a ranar da aka tafi da Jahan din, a ranar mominku ta farfaɗo, kuma an yi sa'a ta farfaɗo cikin ƙoshin lafiyarta. Jin cewa an tafi da Jahan sai ta ce ba za ta yarda ba. Ba nan ga mahaifinku baya nan, sannan Jahan yar ɗaya da ta rage mata an tafi da ita, gaskiya ba zai yiwu ba. Ya zama dole Jahan ta dawo. Shine suka nemi aron waya suka kira namban da matar ta ba su ba ta shiga. Suka je ɗakin jinyar da matar take jinyar yar uwarta. A nan ake gaya musu cewa ai ba yar uwarta bace, ashe wai kanwar ƙawarta ce ke jinya ta zo duba ta. Da suka tambayi kawar a ina za su ga matar, sai ta ce musu ita ma bata sani ba, domin a online suka haɗu. Adres ɗin da ta rubuta musu ma ashe adres ɗin gidan su wannan ƙawarta ta ce. Shine fa hankalin su mam yayi muguwar tashi, ko in ce miki hankalinmu ya tashi. Muna tsaka da wannan tashin hankali kuma bayan na dawo gida na baro su a asibiti dan ba a sallan musu ba. Da daddare wasu mutane suka shigo gidan nan hannunsu da riƙe da bindiga, wai suna neman Jahan da iyayenta. Ba su kira sunan Jahan ɗin kai tsaye ba, amma kwatancen da suka yi ya tabbatar da Jahan ɗin suke nema. Da ƙyar muka sha a gidan nan dan sun ce sai mun gaya musu ko kuma su kashe mu. Gashi mu kuma ba za mu iya gaya musu cewa momi na asibiti ba. Hakan yasa Sadiq ya ce musu ai su momi sun gudu ne sun tafi Kano. Shine muka samu muka tsira. Washe gari da asuba Sadiq ya je asibiti ya sanar da su momi abin da ya faru da mu. Shine fa daga asibitin ba su dawo nan ba. Gari na yin haske ba su ma jira sallama ba suka bar Katsina. Mu dai sun ce mana neman Jahan za su je yi. Tunda maman Sadiq ta fara magana Ramsha ke hawaye har ta kai ƙarshen maganar ta kasa yin shiru. Tunani kawai take mai Jahan ta yi suke neman ta. Ko dai mutanen da suka kashe mata daɗinta ne suka biyo su har nan. Tana tsaka da wannan tunani bata kai ƙarshen ta ba ta yanke jiki ta sulale ƙasa sumammiya. Misalin ƙarfe 5 na yamma gaba ɗayansu zaune suke a falon ƙasa banda Lion and James, su ba su nan, sai Michael da Musharraf su ma suna fatsin su. Uncle Harry yana zaune ga hannunsa duk bandeji, yau aka dawo da shi gida ba jimawa. Daddy zai ci gaba da bashi kulawa, ita kuma Jennifer yan uwanta sun ɗauke ta. Uncle T yana zaune yana fama da laptop, da alama wani aiki mai muhimmanci yake yi. John yana riƙe da wayarsa yana kallo. Jay kuma dama kun san yana wardroom yana fama da jinya. Daddy kuma yana kishingiɗe yana kallo. Da ƙyar da ƙyar Michael ke sako kafarsa a benen yana sakowa falon ƙasa. Dukansu sun zuba masa ido, banda John da ya kafe waya da ido. Har Daddy sai da ya miƙe zaune suna kallon yadda Michael ke wani irin layi kamar wanda yake cikin maye. Bai bi ta kan kowa ba ya wuce saman sofa yayi bismillahi a bayyane zai zauna. Daddy da Uncle T ne suka daka masa tsawa a tare suna tambayar me ya ce. Ko kallon inda suke bai yi ba bare ma su saka ran zai ba su amsa. Yayi zamansa kusa da John. Yana jin cikinsa na mashi ƙugin yunwa. "Michael, na ji kamar kayi wani yare ne da zaka zauna yanzu?" TGA ya tambaya. Daddy kuma shiru yayi yana maimaita kalmar bismillahi a zuciyarsa domin shi ya ji abin da Michael din ya ce. "Uncle T, please leave me. I don't want to talk." Kallon Daddy Uncle T yayi ya ga alamar Daddy fa ya lula duniyar tunani. Michael kuwa yana ƙoƙarin kwanciya karab idanunsa suka sauka akan John. Mamaki ne ya bayyana akan fuskarsa. A zuciyarsa ya ce, "Wai ni kan me John yake yi da waya ne? Kullum ba shi da aiki sai latsar waya. Sai ya yi shiru a waje ba za ka taɓa jin motsinsa ba tamkar baya nan." Yana zancen zuci yana karewa John kallo.
Ƙara zaro idanuwansa waje ya gani yadda John yake wani mammatsa jikinsa. Cikin dabara ya kai hannunsa ya fusge wayar John ɗin. Ya kawo ta saitin fuskarsa don ya ga me John ke kallo. Shiru yayi yayi sumar zaune. Gaba ɗaya falon kallon shi suke yi. Suna so su ji akan me ya ƙwace wayar John. Amma ina, ya kasa motsi. Basu ankara ba, kawai sai ganin wayar John ɗin suka yi ya faɗi ƙasa, alamar Michael ya sume musu a wajen. Da sauri TGA ya ajiye laptop ɗinsa ya taso da sauri ya zo ya taɓa shi yana faɗin, "Michael, are you okay?" Yana taɓa sa Michael ya sake jikinsa ya faɗo jikinsa. Jijjiga shi TGA ya fara yi sosai, tuni su Daddy ma suka yi kansa. Shi ma John ɗaukar wayar tasa yayi kan Michael ɗin. Sai kiran sunan shi suke, amma ina, sai da Daddy ya ce a bashi ruwa domin Michael suma yayi. Kwantar da shi TGA ya damƙo wuyar John yana tambayar sa menene a wayar tasa da ta sanya Michael suma. John ya ji shaƙa, da ƙyar ya iya miƙa masa wayar akan ya duba ya gani, don shi ma bai sani ba. TGA na karɓar wayar John ya wuce da wuri ya je ya kawo wa Daddy ruwa don a yayyafa wa Michael. Yana kawo ruwan, Daddy ya karɓa ya zuba a hannunsa. TJ yana ƙoƙarin duba wayar John, bai san lokacin da Daddy ya zuba wa Michael ruwa ba. Sai dai ganin Michael suka ya tashi da sauri ya duro ƙasa daga saman sofa, yana haki kamar wanda ya yi gudu. Zuba masa ido suka yi har shi TGA ɗin ya dakata da duba wayar ya koma kallon Michael. Abin da ya masu mamaki shine Michael na sakowa daga saman sofa sai ya fara ƙoƙarin cire wandonsa. Abin da ya faru, abin da ya gani a cikin wayar John ta sanya shi suma. Fim.